Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna nan dai a ci gaba akan amfanin lalle ga fata ko kuma gashi kamar yadda muka ba da a can baya. Shin ko kun san a hadisi na 1753 Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin abu da ya kamata a yi amfani da shi wajen canja launin gashi shine lalle. So lalle yana da matuƙar tarihi ko a cikin musulunci. Sannan kuma shi lalle da kuke gani, Tirmidhi ya rawaito wancan hadisin kamar yadda ya kawo a ciki. Shi lalle wani daga abu daga cikin baiwarsa, an ce da kanka zai dinga ciwo, malaman musulunci sun kawo a jiƙa lalle a kwaɓa a shafe iya goshinka da shi, zai ɗauke take da izinin Allah, ba zai wuce 'yan mintuna kaɗan ba. Daga cikin amfanin lalle da muke so mu faɗa muku, idan mutum yana da ciwon kansa da ya ƙi warkewa ya yi rami, malamai suka ce, masana ilimin lafiya a ɓangaren musulunci, idan za a samu lalle a jiƙa a dinga shafawa, sun ce to gurin nan zai tsotse, zai kame da wuri ya warkar. Kuma in ba ku manta ba, strong antibiotic ne, tun a baya can mun muku bayani, yana da wasu irin sinadarai na ban mamaki da suke ba da kariya ga jikin mace. A can baya mun yo bayani. Daga cikin amfanin lalle, da jiki za a samu kukumburi na ƙafafuwa na me, kamar yadda muka ba da cewa idan kana da faso, idan mace tana da faso, in ta yi amfani da lalle, insha Allahu rabbi fason nan zai warke. Sannan kuma daga cikin fa'idodin lalle, idan har mace ko da namiji ne, hannunsa wanda ake samun irin skin infection ko a ce tsutsa na hannu, ka ga hannun mutum ya samu ya lalace ya yi caɓa-caɓa, wanda ake kira dai tsutsan hannu, idan za ka samu lalle da daddare ka sa hannun ka shafe shi zuwa kwana zuwa wayewan gari ka fitar, saboda wannan ƙarfin antibiotic da yake ciki zai abin nan insha Allahu. Kaɗan daga cikin amfanin lalle, ina tunanin a wannan bidiyon za mu dakata, za ku ji mu daman kowanne dai za mu taɓa ɗan kaɗan kaɗan mu kawo muku abubuwa masu amfani. A ci gaba da bibiyan wannan channel na Mai Godiya Online TV da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum. Sannan idan wannan shine farkon ka na shiga wannan channel na Mai Godiya Online TV, kai ƙoƙari ka danna mana ƙararrawa alamar sanarwa, insha Allahu rabbi duk lokacin da muka saki fa'ida. Sannan kuma muna nan akan TikTok, shi ma muna ba da fa'ida. In ka ji daɗi ka danna mana liking.